Na'am.
Wai ni ina magana yaron nan ku da yake zuwa wurinki kwanaki. Ina magana shi ta kwana ne ni?
Kuma shi ma irin ta sauran ne.
Kin ga to ya isa haka. Kar ki sake ki bari damuwa ta yi miki yawa har ki samu matsala a rayuwarki, kin ji ko? Wa alaikum salam. Aulatu.
Ina yini?
Lafiya lau. Ina mamanki? Ina ansawa.
Sannu da zuwa Haulat.
Yawa sana.
Bari mu shiga daga ciki.
To, zamalo ciki a baka ka huta. Yunwa ce? To zauna bari in gama yankan salad ɗin sai in wanke in zuba maka, ai an gama abinci.
Kin ga, ni ba hira na zo gurin ki ba. Na zo ne akan maganar mutumin ki.
Wa kenan?
Sadiq mana, ya faɗa min ya zo gidanku sau biyu bai ki fita ba. Ya damu da ke. Ya yi ƙololuwar damuwa da ke. Don Allah ki saurare shi, ko da sau ɗaya ne.
Kada ki ɓata min rai Haulat. Kafin shigowar ki ma maganar muke ne da su Umma.
Magana suwa kenan?
Su mayaudaran samarin. Dukkaninsu da yaudara suke zuwa. Ko kin ɗauka shi ya bambanta da sauran ne? Da zarar sun zo ba su samu abin da suke so ba, za su gudu su barka ne. Dukkaninsu babu aure a zuciyarsu. Don haka na zaɓi na yi rayuwata ne kaɗai in daina kula kowa. Zan fi samun sauƙi a zuciyata.
To amma shi ba haka yake ba. Idan har kika tsaya kika ji irin kalamansa, za ki yarda da ni.
Haulat, har yanzu baki gane halin samarin nan ba. Dukkaninsu haka suke, halinsu ɗaya. Babu Allah a cikin ransu. Sai tafiya ta yi nisa suke bayyana halinsu. Ba na so ki sa kanki a cikin damuwa Haulat, don ki faranta min.
Ko da ba za ki yarda da Sadiq ba, ina so ki tsaya ki ɗan saurare shi saboda ya damu da ke. Ban taɓa ganin so irin haka ba.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi don rabbana san gaskiya.
Ai da biki sallami kanin naki ba, da ya tsaya ku.
Kada ka damu. Na saba fitowa ƙofar gida ko babu ɗan jagora. Ina wuni?
Lafiya lau. Wato yau rana ce ta sa'a. Dan na ga kai tsaye daga ki miki kira ɗaya kin fito.
Wataƙila, amma kada ka zaƙe da yawa, don ba jimawa zan yi ba. Na fito ne in tabbatar da abin da na sani a baya.
Da abin da ake faɗa ba zan yi mamaki ba saboda dama Haulat ta riga ta gaya min cewa kin fuskanci matsaloli da dama a baya. Na farko, wasu idan suka ganki daga nesa za su soki, amma suna zuwa kusa da ki sai su guje ki. Wasu kuma kawai suna zuwa miki ne da kalmomi na yaudara, daga baya kuma ki nemi su ki rasa.
Kalamanku duk iri ɗaya ne, sai dai ka ɗara su da daɗin zance. Kada ka ɓata bakinka, kada kuma ka ɓata lokacinka. Babu yadda hankali zai ɗauki wannan magana. Ina matsayin makauniya, kana da ido ka zo min da wannan zance. Ka yi haƙuri bawan Allah.
Magana kina matsayin makauniya ai bai taso ba, kar fa ki manta. Mutum bai isa ya guje wa ƙaddarar da Allah ya ɗora mishi ba. Ko kin manta cewa halittar ɗan adam ba ta gama cika sai lokacin da ya koma ga ubangijinsa? Eh? Wannan shi ya kamata ki sa a cikin ranki. Kin ji ko?
Kin ga turmi can, can ɓangaren zaki, ga turmi can. Sai ki zauna, ga shi can.
Kawo na taya ki.
Ba Sama'u, sauri nake yi ba shi in na baki ma duk zuban min da rabi zaki.
Umma, ai da haka zan koya.
Shekara nawa Asma'u in dai baki koya a baya ba, ai ko a cikin 'yan kwanakin nan ba za ki koya ba. Babanki ma yake cewa jiya yayi mamaki da ya ganki da ke da bakonki kin daɗe kina sauraron shi.
Sadiq, Umma?
To bayan shi waye ya zo? Shi yake magana. Ya ce ya yi mamaki yana tunanin ma dai wataƙila da shi za a yi. Kin ga insha Allahu wahalar ki ta zama tarihi Asma'u.
Ina tabbatar maka da cewa zan turo magabata na masu zo don su kawo gaisuwa su gabatar da ni.
Kana zaton in ka gaya magabatanka za su yarda ka aure ta?
Insha Allah.
To na gode.
Ba damuwa ba sai kai godiya ba. Ni da godiya.
To madalla.
To zan koma.
To Allah sauka lafiya.
Yawa.
Ba dai fita za ka yi na ganka.
Dadi haka nake sanyi saboda lokacin ganin Asma'u yayi ina so je ga.
Amma oga.
Kinga. Ganin ta yafi bayan da yake muhimmanci sai na dawo.
Kin tabbatar dai zai gamsar da ni ko?
Allah insha Allah ma ya fi na kullum daɗi.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yau.
Yanzu nake shirin cewa Rahame ta duba min lokaci.
Aikin san zan dawo ke ba ko? Yau. Ba komai dai ko?
Ba komai.
Abin da nake so yanzu shine ki buɗe bakin ki fara cin abinci saboda na kusan makara in na dawo. Sai mu abin.
Malam, lamarin yarinyar nan Asma'u, ni gani nake kamar sai an haɗa da roƙon Allah.
Wato ke ma kin fara yadda da shirman nata ko?
Ko ɗaya ba haka ba ne. Amma gani ne ba ta iya cin abinci, ba ta bacci. Ran nan da na je gurin suna na biya ta gidan, wallahi kana ganin ta ka san ba ta da wata nutsuwa da walwala a tare da ita.
To kin ga babu komai tattare da ita sai tsiya kawai da shakiyanci. Ai kwanaki na je na yi mata duk addu'o'in da zan yi mata, ko da an ga cewa idan da mutanen ɓoye, na ga babu komai tattare da ita.
Malam, fushin fari fa ba namu ba ne. Ni gani nake yarinyar nan duk yanda aka yi kamar tana tarayya da aljanu fa. To mutum mai tunani shi shi kaɗai in dai ba tare da wasu shaidanu ba ai bai kamata a ce yana aikata abin da take aikata ba.
Ba komai tattare da ita sai tsiya. Kin manta da ni? Nakan yi wa 'ya'yan wasu ma, ballantana tawa?
Ka yi haƙuri malam, amma da Allah ko almajirai ne ka sa su ringa yi mata addu'a da Allah.
Almajirai?
Har yanzu ina taya ki da addu'a. Ina so kawai ki ce min kin fasa kin aminta da mijinki.
Haulat, ba ki fahimce ni ba. Kin san cewa tun kafin na sami idanuwa, ina da burin mijin da nake so na aura. Har na fi da san na haƙura da auren, in dai har ban samu daidai da ni ba.
Tun da na haɗu da Sadiq, na ji muryarsa, na dinga tsara shi a cikin zuciyata. Ashe ba haka yake ba. Da a ce ban gan shi ba, da na fi jin daɗin zaman auren da shi.
Amma Asama'u, ina guje miki da na sani a rayuwa. Sadiq a cikin maza jarumi ne, kuma mutum ne mai riƙon amana.
Kar fa ya guje ki. Dakata da Allah. Allah dakata. Kar ki min baki. Sadiq ba shine ƙarshen rayuwata ba. Duk da dai ban yanke hukunci a kansa ba, amma ina fatan abu mai kyau a rayuwata.
Amma ya kike so duniya su kira ki da wani irin suna? Idan har kika aikata wannan abu da kike shirin aikatawa.
Ba zan damu ba.
To shikenan. Kuma ina mai sanar miki cewa wannan shine zuwa na gidanki na ƙarshe. In Allah ya da ba zan ƙara dawa cikin gidanki ba.
Kin huta wa kanki.
Ai Allah ya sa da kunne na na ji, inda wani ne igayen ba zan taɓa yadda ba. Tana cewa ba ta san shi, ba ta son ganin sa. To dan ma in ƙara tabbatarwa tashi ne na leƙa su. Naga tana gaya wa ƙawarta tana kuka, ita duk duniya ba wanda ta tsana in ba shi ba, ko ba ta son ganin sa.
Dan nawa? Ake wa'annan munanan kalaman? Taɓeja. Na rasa mai Sadiq yake nace a jikin yarinyar nan. Ya nace sai da ya aure ta, biki gani ba fa sanda na ce mai bai sake ta ba. Kamar zai mutu. Ya fitar da maƙudan kuɗaɗen shi masu zafi ya sa aka yi mata aiki ta samu ido. Wato sai yanzu da ta samu idon shi ne za ta maida mai da cewa ba ta son ganin shi? Da idon nata da ya buɗe ɗin ba ta son ganin shi? To wallahi da saki. Ba dai ni ba. Za ta gane kuranta kuwa.
A'a, kar ki gaggawa, ai gaggawa aikin sheɗan ne. Ki bi a hankali, ki san mafi akasari fa a aure akan samu haka. Ki bi a hankali kar sheɗan ya shiga ciki.
A dama duk zaman auren da ya juye ya zama ƙiyayya, ai ba shi da amfani, rabuwa shi ya fi alheri. Kin gani daga nan mutane za su gane cewar ba laifin shi ba ne ba, ta aure shi ne dama can dan ba ta da yanda za ta yi. Wato yanzu ta zama mutum shi ne za ta mai butulci. Ni ko ni zan maganin abin, zan maganin ta. Ka sake ta na ce, kawai.
Hajiya ki haƙuri, mu ƙara bata lokaci tukuna.
Wani irin bata lokaci? Ka gama hidimar, ka kashe kuɗinka, ka samo mata lafiya ta samu idan. Sannan yanzu kuma daga baya ta buɗi baki ta ce ba ta son ta maganka, ka ce za ka zauna da ita? To baka isa ba. Wallahi tallahi sai ka sake ta, in baka sake ta ba zan tsine maka albarka.
Hajiya ki haƙuri, ai ba cewa ta yi ba ta sona ba. Ko ba haka ba, ta ce za ta iya zama da ni a haka. Kin ga, ki buɗe baki ki gaya mata kina sona. Kin ji? Ki gaya mata mana.
Dakata, dakata, me zaki ce min? Ba abin da zaki ce mini. A can baya kin buɗi baki kin ce ba kya son ganin shi bayan idon ki ya buɗe, yanzu kuma ki ce ai ba zan yadda ba. Wallahi in baka sake ta ba zan tsine maka albarka.
Hajiya, ki je na tsinke igiya biyu cikin igiyar auren da ke tsakanin mulki.
Kukan me zaki yi? Ai abin da kike buƙata ne. Kin samu abin da kike so. Can da su gada.
Sama'u, kada a ce kin kai shi bango ya sake ki.
Hajiyansu ce ta sa ya sake ni.
Ta mun daidai. Wallahi ta yi mun daidai saboda me amfanin zama da baki? Bayan bakin ciki wata ran sai ya nemi ya halaka ka. Shikenan burinki ya cika ko? Burinki ya cika, to sai ki zo mu zauna.
Amma dai ki sani Sadiq ya fi ki. Kar ki kwakwalo wani kuka, adana kayanki, in kika adana shi akwai lokacin da zaki kuka, ranar da kika ga wanda kike so. Sai ki zo mu ci gaba da zama mu rinka auna tsawo da ni da ke muna gwadawa.
Kin cuce ni. Kin ɓata min gida da zuriya Asma'u. Da hidimar da yaron nan yake miki. Ba ki gani ba? Sai da kika harzuƙa shi. Kika sa ya sake ki?
Ba ni na sa ya.
Rufe mu baki. Mutuniyar banza. Ina magana kina sa baki? Na ƙara jin bakin ki sai na karya ki.
Malam, ni fa ba wannan nake so in ji ba, so nake in ji me ka yanke akan maganan nan. Ba fa zama za a yi a bar yaron nan haka ba, ya kamata a je a bashi haƙuri.
Ta bijire musu, ta sun sa ya sake ta, kuma in je in ba da haƙuri? Tunda kin bijire wa umarninmu. To shikenan, ga gidan nan ki zauna, ki ji abin da yake son ki ji din.
Kin yi wa kanki. Kuma wallahi ki sani, haƙƙin Sadiq ba zai baki ba sai ya bi ki.
Kuma ba kwa ganin laifin mahaifiyarsa sai ni laifina za ku ringa gani.
Au ni kike gaba bari. Kin ga dam. Ni zaki wa rashin kunya kuma? Ni ba sai in dake ki ba in shi ba zai daka ba?
Ban gan shi ba, ba zai ji.
Ya isa haka. Har yanzu baka ce komai ba akan maganar mu. Kuma ka san cewa mahaifina ya sa mana ido. Ya kamata ka ce wani abu.
Kar ki damu, mijinki ne insha Allah.
Ni ka siya wannan wayar?
Ko ba ta yi ba ne a sayo wata?
Ta yi mana. Sosai ma murna ce kawai ta cika min zuciyata. Na ga baka gajiya da hidima.
Ba kar ki damu, ake ta wuce ni kuma naki ne. Ko kin manta?
Ban manta ba.
Gaskiya bai kyauta ba sama. Amma dan Allah dan Annabi malam kai haƙuri.
Ba maganin ne haƙuri ba ne. Ki Asma'u, ki gaya masa idan da gaske yake zai aure ki, to i turo magabatansa su zo su same ni. Domin na gaji da wannan gararan barbazar da kike yi.
Ai baba.
Rufe baki. Na gaya miki, ki gaya masa. In na ƙara ganin ki, kin je kin saurari ba tare da wannan magana ba, sai na ɓatar miki.
Sabir,
Wallahi kina raina. Yanzu nake shirin kiran ki kuma sai gashi kin kira ni.
ina cikin matuƙar damuwa. Yau ran mahaifina ya ɓaci sosai. Ya kamata ka yi magana.
Kina ji? Na fuskanci babanki yana ɗauka ta a matsayin mayaudari. To insha Allah zan ba shi mamaki. Ki gaya masa gobe magabata na za su zo gidanku.
Da gaske ne? Kai amma na ji daɗi Sabir. Ka san ina son ka.
Ni ma ina son ki.
Muka faɗa maka. Mu ne magabatan Sabiya. Mun zo ne akan a ba mu damar maganar neman auren Asma'u.
To alhamdulillah, wannan ita ce ranar da na daɗe ina jira. Kuma kusan cewa Asma'u fa ba budurwa ba ce. Saboda haka zancen wai rana ba abu ne da za a tsawaita shi ba. Eh.
Gaskiya baba, mun ji daɗi a game da yadda ka karɓe mu hannu bibbiyu.
Saboda ba a tsaya wani dogon bincike na waɗansu abubuwa ba. Dama ya faɗa mana cewa akan wata da yake so a gama komai da komai ko?
Eh, haka ne.
Eh.
Wato sai a lissafa a ƙididdige wata ɗaya.
Ina mana lokaci.
Allah ya saka da alheri.
Asma'u, saura kwanaki 22 yau kenan wata ko?
Idan baka yi sakaki ba.
Gaskiya ni bana son irin wannan wasan. Da Allah ki dina.
Ni ma ramawa ne.
To shikenan. Ah, insha Allah gobe ne tafiya ta Dubai.
Har kwana nawa za ka yi?
Ai ba wani daɗewa zan yi ba. Sati 3 kawai zan yi.
Sati 3? Amma kana ganin sati 3 bai yawa ba? Ba zai taɓa mana shirye-shiryen bikinmu ba?
Ko ɗaya? Ai kar ki damu, insha Allah duk kayan lefanki ma a can zan haɗo su. Ba ki da matsala.
Haka ne kuma.
Ah, yauwa ni Asma'u. Kwanaki kamar na ga wata sarƙan gwal a wuyanki ko?
Na same ta ne a wajen tsohon mijina lokacin da za a yi bikina.
Okay. To shikenan ma, kawai ban magana.
Akwai maganar da kake so ka faɗi.
Ba damu.
To in ban da abinka, me abin kishi akan mutumin da baka sani ba?
Kin gane? Gwal ɗin naki ne na ga tsohon yayi ne. Sai nake tunanin me zai hana ki kawo ta. Kin gane, sai na tafi da ita can Dubai. In naje sai in sa sai a miki sabon kira. Tunda wannan karan gaba ɗaya in naje sababbin kira zan kawo gaskiya.
Ka karɓa kai ka canzo mu, ko baka so na zama ƴar gayu ne?
Kuma kin gaga ne fa, kin san ina ji da ke. To babu damuwa, abin da za a yi je ki ɗauko sai in tafi da ita. Asma'u tawa kaɗai.
Hidimar masoyi lallai ba a gazawa. Samun masoyi ashe sai da lalabawa.
Motsi nake ji ina ban ɗaki, dama ke ce kika shigo?
Ni ce Umma.
Ya tafi ne?
Bai tafi ba.
To me kike nema haka duk kika baza kaya?
Wayata nake nema sai da ya tambaye ni sannan na tuna.
Ke dai wallahi sakarcin ki baya karewa Asma'u, san baki da adani. Yanzu wayar ce kuma ta koma cikin akwati. Allah ya kyauta. Wai kwalliya me kike yi ne ni da daddare haka sai ka ce wanda zaki bakin aljanu.
Umma, kin manta yau Sabir zai dawo?
To shikenan, mita ta kare daga yau?
Ta ƙare.
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Switch off. Ko dai network ne?
MTN number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Me ke faruwa? Sabir ko ai baya kashe waya. Har 12 ta yi. Lafiya? Sabir bai zo ba?
Ɗan magori yana yaba kai nasa, inda akwai mai jayayi tankiya.
Na sani kamannin yaron nan tun da na gan shi ba su kama da mutanen arziki ba. Na san dole yaudara za ta bullo daga gurinsa. To kin ga sai ki ga abin da nake son sanar da ke tun daga baya. Ke yarinya ce karama. Da abubuwan nake gaya miki a baya. Ki dubi cewa fa tun kina yarinya karama 'yar shekara 15 sanadiyar ƙyanda kika rasa idonki. Sai yau don Kin buɗe ido, kin ga wannan kika ce wai bai miki ba. To a yanzu kin ga wanda ya miki ko?
Don Allah baba ka yi haƙuri.
Kada ki ƙara bani haƙuri.
Wai dan sakarci har da ɗaukar gwal mai tsada kika bashi, har kina ɓoyewa dan kar in gani in hana ki ko? To yanzu waye rasa? Hmm? Kuma ni na san ke da samun irin shi har abada a rayuwarki ba za ki ƙara samu ba. Kuma na tabbata wannan dama alhakin Sadiq ne. Abin da kika yi mishi ne shi yasa Allah ya turo miki ɗan damfara kuma ya zo ya damfare ki.
Kai, kai, kai.
Me kake buga ka? Kai da aka cika daure, daurewa fa kawai za ka yi, daurewa. Haba. Yaushe za ku yi aiki ne?
Wannan dare me kake ne?
Kana ji?
Eh.
Wallahi wai tsohon layi na sa na baya. Ko sai saƙon sakar yarinyar ne yake shigowa. Wai dan Allah da Annabi in ban dawo ba na da gare ta, in ban dawo ba ta mutu kaji kai.
Kai.
Eh.
Ka jima kana yanka ba. Amma baka taɓa yanka irin na wannan lokacin ba. Kullum ta ga sabon motoci ne. Ba da zan ce dan bura ba gyara ki kawo amma fa gai. Ina tsoron nan da asirin ba zai tonu fa.
Kada Allah can ja mu je. Ai yanzu muka fara.
Eh?
Wallahi wallahi yanzu muka fara.
A yanzu dai ka fara.
Ba ka tuba?
Ina ai dama saboda wannan kasin ne yasa nake zuwa tsaya ma dan haka saboda ka cire ta zan yi wallahi.
Allah wani zai
Wannan lokaci 17. Kaga wannan ai kullum baka da aiki sai shan shudu shudu.
Ta daure ka jijjiga na ce.
Ai ta koya ma abu ka iya koyuwa.
Wai yaushe za ka iya aiki dan Allah?
Ban ci abinci bane kullum ni kuma sai ku zo ku zauna da ni haka ake.
Dama aikin sa kenan kullum ya ce bai ci amala ba.
Ok, yunwa, yunwa, yunwa kake ji ko?
Tun safe ban karya ba fa kuma wannan tayi ga an ce sun kuya nan haka.
To cinye nutunan.
Salamu alaikum.
A'a, Sabir.
Na umma.
Ina ka taho da wannan katon abu haka?
Talabijin ce umma ta yayi ta bango.
Talabijin dai.
Eh.
Wannan gangame mai talabijin ɗin?
Eh.
Anya Sabir.
Bari shigan aje ta fito.
Anya wannan yaro. Wannan talabijin ƙato akan nan. Wannan abu anya kuwa?
Ina zuwa umma.
Babu matambaya a cikinsa? Ban ga kyan wuri a kunna ba.
Yawwa, kin ga shikenan kuma yayi.
Wani irin kuma ya ina ka samu wannan? Jiya ka ganka ka zo da gangame man janareto. Yau gashi ka ɗauko gangame man talabijin. Ai ina kake samowa? Me amfani ina kake samo su?
Kuma ba kuma kin manta ina aiki?
Ni kuwa na san kana aiki, Sabir. Amma dai albashinka bai isa ka dinga ka kawo wannan abu na kuɗi tsuguguɗin nan ka kawo shi ba. Kwanan nan ka canja mun ma. Kaga ɗinke-ɗinke na ga kana yi masu kyau. Wanda sai ka ce wani ɗan masu kuɗi.
Ba umma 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 ki yadda da ni mana.
Ta. Ni ina tsoro Sabir, gaskiya fa ka kiyaye ni, ka kiyaye kanka fa.
No, insha Allah babu komai.
Gaskiya.
Kin ga yanzu ina sauri zan koma gareji.
Eh.
Ina dawo koma ƙarasa magana. Ina sauri sai na dawo.
Anya yaron na kai je ja mun fata gwangwama fa kasa ta barin gari fa. Ana zaune kalau? Ba zai yiwu ba. Dole ma mu zauna mu san abin da ake ciki. Gaskiya samun kan nan. Da magana. Dole sai na ji dalili.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi dan rabbana san gaskiya.
Kaga in ta gama ka lissafa sai ka sa abin ina ni zan biya ba da. Okay.
Na gode.
Kake da ruwa.
Ai in gaya maka dalilin da yasa na ce maka ina tsoron ɗa namiji. Mijina na farko da na aura yana da shahararren dukiya kuma muna soyayya da shi na gaske. Allah sai mai rasuwa. Ka ji inda na samu dukiya mai tarin yawa. Ana nan sai na haɗu da na biyu. Ashe mayaudari. Auren ɗanɗane ke kuma shi ma yana da kuɗi, yana da rufin asiri. Aurenmu da shi wata 3 kacal muka yi da shi ya sake ni. Ka ji dalilin da yasa na ce maka ina tsoron ɗa namiji.
Gaskiya kina da gaskiya. Ina mamakin yadda mutane da dama wasu maza suke ɗaukar mace a bar wasa. Mace fa tana da daraja, musamman ma mai kyau kamar ki.
Kai da ka sani kenan.
Allah ina gaya miki. Insha Allah ba za ki samu wannan matsalar daga gare ni ba insha Allah. Musamman ma kin san mu 'yan canji, kin san muna kula da mace sosai.
Allah zai samu dace.
Amu amu, Rukayya.
Na'am.
Wallahi ina son ki.
Ni ma ina son ka sosai.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai ta san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi dan rabbana san gaskiya. Marar idaniya bai ganin ko'ina, ijiya idan ta samu sai a zazzayyana.
Hotin za ka bani da Allah malam. Dubo.
Kaga kuma ne ka masa.
Ba da abu kai sai kai kullum ana gama ba sai kai ta shirman maza.
To ka ba shi ka dawo mana.
Assalamu alaikum. Ya baka dai.
Barka da zuwa. Ya aiki?
Ya aikin naku?
Lafiya lau wallahi.
Warallah.
Alhamdulillah.
Da Allah ina tafiya ne sai na ji wani irin ƙara a cikin injin ɗin motata.
Okay.
Ina tunanin wani abu ne. So kawai da na zo wucewa sai na ga wannan garan ce bara in tsaya kawai sai ku duba mu da Allah ko wani ne.
Allah sai to ba damuwa. Dan mu da wani sai na gani.
Kai, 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 me haka ne wajen Allah? Ha? Itace ne? Jaki ne?
Abin da za a yi gaskiya zai ɗan ja lokaci.
Ki ba ne?
Za ka iya jira?
Kamar nan da awa nawa kenan?
Zai yi kaman awa 2 ko awa 3 haka.
Kai kai kai. Gaskiya ina da wani muhimmin abu da zan je yin attending. Ba na jin zan iya jira gaskiya. Abin da za a yi idan kuka gama gyaran sai an jima kawai na da wani kawai na ɗauka kawai zai fi sauƙi gaskiya.
Eh. Okay, to ba damuwa.
Eh, ba nan baka.
To ba damuwa. 0 0 6 6 8 8 9 9.
Kai, nan ba taka special ce ai.
A ba dai labai.
To shikenan, me sunan?
Sabir.
Okay, to bari in sai mai.
Eh, eh.
Sai na dawo din kenan. Da Allah duba a gyara din yadda ya kamata.
To ba damuwa. To sai ka dawo insha Allah.
To ya, wai ka gama ne?
Ka san na ai.
A san ka akwai sharp sharp.
Eh mana.
Dan gobe a dawo.
Salamu alaikum. Okay. A ban gama ba sai nan da awa 3 insha Allah. Eh, to ba damuwa. To sai ka zo. Mai motar ne fa.
Kuma kake cewa baka gama ba sai nan dawo ku?
Kai yanzu a tunaninka wannan tsaliliyar motar ta shigo hannuna kuma ban ƙara da ita ba, kana ga zai yiwu?
Sabir, kai me yasa baka jin tsoron Allah ne dan Allah da Annabi?
Akwai wata da na haɗu da ita, Rukayya. Ka gane? Wani shege mai kuɗi ne ya aure ta ya sake ta. Saboda haka ita zan yi fita. Koya.
Ni dai na gaya ma ya kamata ka je ka riƙe kana jin tsoron Allah. Ka gane cewa ba dukiyar ka bace wannan, dukiyar mutane ce.
Allah ba fa wa'azi nace ka zo ka mun buga.
Ba wai ni ma ina maka wa'azi ba ne. Kawai dai na gaya ma ya kamata ka ji tsoron Allah. Ka daina amfani da abubuwan waɗansu kana burge wasu ko kuma kana burge kanka.
Saboda kai kaga ba kawo mota mai kyau ba ko?
Allahu akbar, ni ba wai so nake akan mota mai kyau ba.
Wallahi haka ne.
Kawai ina gaya ma gaskiya ne.
Ni ba na tsaye da sanin ba baka ƙaunata ba baka son ci gaba na.
Ba wai ƙaunarka ne ba na yi ba.
Wallahi na daɗe da sani ko a gareji na nuna kake.
Shi yasa kuma ga sa gashi nan kullum baka da ko sisi yayi.
Abincin an ka sai ka ɗauke.
Sai ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Duk ran da wani abu ya faru a wajen nan, wallahi tallahi ba zan goya ma baya ba.
A'a, Sabir, ka ce kai ne.
‘Yan mata, wallahi ni ne. Ki ce na kusa dukan gurbi kenan. Fita zaki ne?
Fita zan yi, momi ce ta aike ni in je in mata shopping.
So in haka ne me zai hana ki shiga sai in sauke ki ko?
Amma kuwa na gode. Ba komai.
Kai wai me yake buga ni da Allah?
Takso bace ta yi ƙasa shine nake dukan.
To kai me yasa ba za ka yi buga a hankali ba ne? Yin abu a hankali ba ne? Aba da Allah. Sha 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 kawai.
A bayan labai. Gaskiya ni zan iya barin kawai wannan harkar wallahi.
To ka bari kan wa gani kai kan.
Haba kullum faɗa yau gobe gobe jibi faɗa kullum ba da Allah.
To ka koma gidan iyayenka wani.
Sai in koma ba.
Ka koma gidan iyayenka, ai ba za su iya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai.
Malam, yau barka dai.
Dala Sabir fa.
Okay, Sabir. Ina ga okay, ya je testing din mota, yanzu da insha Allah.
Okay.
Eh.
Okay.
Yanzu da insha Allah.
To bara dan jira shi kaɗan kafin.
Ba matsala, kaɗan jira ga benci nan.
Okay, thank you.
Sai mutane su ringa damun mutane.
Rikayya kenan. Ni ban san me yasa kika ki bani dama ba. Da za ki bani dama, da zan nuna miki ina da bambanci da sauran maza.
Sabir kenan. Ai ni na daɗe da fita daga harkar namiji. Kai ma Allah ne ya ɗaura ka a kaina, har na tsaya na saurare ka. Mijina baka ga irin soyayyar da ya nuna min ba. Ashe mayaudari ne.
Ruki ruki.
Da ban gan shi ba, da za ya fi sauƙi a rai da san zuciya.
To za ya fi in za ka so mutum, so shi don rabana san gaskiya.
Hello da masu?
Kana ina? Eh? To sai kai sauri ka dawo dan ga mai mota ya zo da Allah sai faɗa yake ya haka ne.
Ga nan zuwa ba damuwa. Kin ga wani ikon Allah kuma.
Me ya faru?
Oganmu ne ya kira ni wai kwantenan mu ta sauka.
Ah, lallai.
Saboda haka abin da za a yi mu je na sauke ki sai na wuce can din.
A to ba damuwa. Mu je mana.
Mota! Mota! Da Allah baka mota a nan ba? Da Allah baka wanda ɗauki mota ba?
Ni da na kawo wanki ka ajiye ni gadin mota ne?
Ga ki din dan Allah baka don da ɗauka ba?
Ina ruwana ni wankin mota na kawo.
Daga ajiye mota a nan ko ka ajiye mota ba.
Wai ɗaukan min mota. Kaga, ka yi control.
Kai, kai, kai!
A malam, ina magana da Allah.
Ina kake aiki? Ka zuba ido ka koyi aiki.
Da Allah malam, kaga magana nake yi da Allah. Wai wannan wani irin testing ne ya fita? Testing awa 3 har yanzu bai dawo ba? Wallahi tsautsayi ne yasa na baku gyaran mota ba komai ba. Ta ba komai ba.
Dan Allah ka yi haƙuri oga. Wallahi ina jin wani abu ne ya tsayar shi, wani uzuri ko mai ne ya ƙare ko faci ko wani abu. Dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu za ka gan shi yanzu yanzu nan.
Tun ɗazun kake faɗa yanzu yanzu nan, amma har yanzu bata zo ba.
Yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Me ya faru, me ya faru har yanzu bai dawo ba?
Malam, ina mota ta? Jalla ba ne. Ina mota ta? Aikin banza, aikin wofi.
Tun da za a jira ka ya kai.
Wallahi. Wallahi mota ce aka ɗauke.
Ye?
Mota ta aka sace? A wallahi da wasa kake yi.
An ɗau.
An ɗauke ta.
Wannan wace irin magana kake yi? Me isa ba ɗauke da kai ba, Sabir?
Tsautsayi ne wallahi. Daga tsayawa na shiga shago zan sayi lemo, ina fitowa ne motar na rasa.
Wai da gaske ko da wasa?
Salim, wace irin magana ce wannan?
Wallahi da gaske nake.
Wannan wace?
Hello, Inspector Abba. Da Allah wani al'amari ne yake faruwa a yanzu. Na kawo gyaran mota ta ne nan wajen tudun Yola, kusa da gidan wani mai haka.
Oga.
Yola.
Ɗan oga. Oga, dan Allah dan saurara, dan Allah dan saurara.
Eh, da Allah akwai wani gareji, Friends Garage.
Oga.
Eh, bakanike ne kawai ya fita testing kawai sai ya ce wai an sace mota ta.
Oga. Dan Allah dan saurare ni.
Eh, da Allah ka zo da yaranka guda uku.
Oga. Ka tsaya dan tattauna.
Okay.
Mu jarraba wata.
Me zan tattauna da wannan ya fitan mun da mota ya sace mun mota ya dawo ya ce mun wai an sace?
Allah bai ai haƙuri tsautsayi.
Wayo, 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 wayo Allah, wayo Allah. Dan Allah, dan Allah ku haƙuri, dan Allah, dan Allah ku haƙuri.
Za ka faɗi inda ka je ka kai motar nan ko ba za ka faɗa ba? Ko sai mun ta dukan ka?
Wallahi, wallahi ban ɗauka.
Ba za ka faɗa ba? Kai!
A Sabir, kayi kuskure.
Gaskiya, gaskiya.
Kuma ka samu yaro na gari. Kuma ya amince a yi sulhun nan. Amma abin da nake so Hajiya, yanzu dole sai ya ajiye wani abu a nan. Duk wata, duk wata za ka dinga kawo wani abu har Allah ya sa ku warware. Ka ji ko?
To abin ne dai. Kai daɗe don Allah don Annabi a taimaka mana mana. A ɗan taimaka abin ne yanzu babu wani kuɗi da muke da shi ɗan albarka ka taimaka don Allah.
Mama, kin san me yasa na haƙura? Wallahi saboda ganin idonki ne, amma ba dan haka ba wallahi ba zan haƙura ba. Saboda wannan ba na rabin ɗayan biyu sun haɗa baki ne suka sace mota ta.
Ba zai yi ba.
Saboda haka akan wannan tsarin da aka tsara akai za a tsaya, idan kuma ba za ku yi ba ni wallahi kun ga tafiya ta.
Yi haƙuri ɗan albarka don Allah ka yi haƙuri. Yallaɓai, yanzu zan je duk abin da ya mallaka.
Ina jin ki.
Zan je in tattaro su in je a sayar.
Amma abin da nake so da ke Hajiya, wannan yaron ba zai bar gurinmu ba, muna tare da shi.
To.
Eh, wani abu.
Wallahi, wallahi wallahi umma duka suke labai, dan Allah karfa mu asiri.
Muhammadu Yo Allah. Assalamu alaikum.
Kin yi mamakin gani na ko?
Ba abin mamaki ba ne, amma zatona kamar mun gama magana tunda har kun rabu da ita ko?
Kin ga da Allah ki bar magana Asma'u. Kin fi kowa sanin abin da ya faru tsakanin da Asma'u, kuma wannan ba shi yake tafi da ni ba. Asma'u tun daga lokacin da muka rabu da ita na rufe kundinta. Sannan na sake buɗe wani sabon kundi a rayuwata, amma ko abu rubuta a cikinsa ba kuma yadda ke nake ni.
Ko ka yi ɓatan kai ne? Baka gane ni ba ne? Ni ce fa Haulat ƙarar Asama'u.
Ni ko na san cewa ke kawar Asma'u ce. Amma kar ki manta, abin da ya faru da ni a baya na manta da shi, mafita nake nema yanzu, ko ba da wani mafita sai ki. Tun daga ranar da na ji cewa kina nuna wa Asma'u yadda ya kamata ki ta zauna da ni, sai ni cikin shiga raina. Na san kuma dole zan aure ki. Ƙwarai?
Ba zan iya da wannan buƙatar taka ba.
Gaskiya ta ga ta narko gare ka na zo.
Amma dawowarki yana nuna ci gaba da zamanki a gidan Sadiq. Amma kuma kin san San da zuwa.
Ra'ayinki ne ko san zuciya? Samun masoyi dan yanzu akwai wuya. Masu mugun hali sun cika duniya. Kin kori mai ƙaunar ki da gaskiya. Kin sake reshe kin kama ganye don wuya.
Don Allah ka yi haƙuri.
Wai to dan Allah dan Adam, wa ya gayyato ta ma gidana ne? Me ta zo yi ana?
Kai haƙuri, ban san ka da saurin fushi haka ba.
Ke ba ki la'akari da halin da ke ciki ne wai?
Na sani. Ba wani abu ne ya kawo ta ba, ta zo gurinka ne. Sai kuma ta tarar ciwon kai ne mijina. Ta zo ne ta nemi afuwa a gare ka da ka da ita.
Ni kuma ba na buƙatar ta a kusa da ni. Sannan kuma babu wata afuwa da zan mata. Ko kina so in harzuƙa ne? Idan na harzuƙa, kin san al'amarin na lalacewa zai gaba ɗaya.
Yi haƙuri, ban je in same ta. Asma'u, ya za ki tafi?